Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. In yi shin kwaɗo kashi na 30. Kafin ta tafi, Bilki ta ja ta ɗaki ta faɗa mata za ta yi aure a cikin sati mai kamawa, ta taya ta da addu'a. Farin ciki a cikin ran Alawiya, don ko bata yi wa uwar ɗakin ta sha'awar yin komai ba. Ta dinga yi mata addu'o'i masu sanyaya zuciya, tare da sake yi mata alƙawari matuƙar tana cikin garin Katsina. To Faruk da Amra suna da yaya, tamkar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta kula da su irin yadda ta kula da ita. Hankalin Bilki ya sake nutsuwa, don ku ta gaskata Alawiya. Ga su Faruk sun sake ba da shaida ba abin da ba ta yi musu. Suke sallama suka rabu cikin sanyin jiki da fatan alheri. Sai da daddare bayan sun kammala cin abincin dare, da kuma Fara'a ta yi bacci. Ita da Alta suka faɗa wa yaran batun auren da za ta yi. Dukansu yaran jikinsu ya mutu, ba karsashi suka ce Allah ya sanya alheri. Amma a ƙasan zuciyarsa sun ji wani iri. Shi kenan ta bi gidansa da daɗinsu forever? Murya ba amo Amra ta ce, "Mama, waye shi wannan? A ina zaki zauna?" Ba walwala ta ce, "Uncle Asad ne, sannan a Abuja zan zauna." Amra ta yi shiru, ta rasa me take ji a ranta. Amma dai zuciyarta sai aina mata take yi, mai kuɗi ne fiye da daɗin su. Amma ko babansu ya fi kyau, ya fi kirki, tunda shi baya dariya. Kafin ta ce wani abu Faruk ya ce, "Mama, Uncle Police wai?" Kai kawai ta ɗaga masa tabbacin eh. Ya riƙo hannun ta ce, "Amma takwarana ya fi shi kirki da kyau mama." Murya ba amu ta ce, "Ba kyau na duba ba, sana'a kaddara ta zaɓa min, kawai ku dinga yi min addu'a." A sanye suka ce, "To." Dan ta Faruk da yake ganin gara ta tafi inda ba za ta dinga kuka ba, batun auren nata yayi awon gaba da kuzaransa. Wato kishi bala'i ne, ba ga yara ba, ba ga manya ba. Ba ga mazan ba bare kuma mata masu duniya. Allah ka samu wanye lafiya. Washe gari suka bar Katsina, wanda su Bilki ne suka kai yaran gidan Alawiya akan da yamma su wuce gidansu. Tunda da sassafe suka tafi, a dalilin za su tsaya a Kano wajen Yaya Hamida. Suna nisa da Katsina, kiwai 'ya'yanta na sake kama ta, akan dole ta yi haƙuri, musamman da yara ba su tayar da hankalinsu sosai ba. Amma dukansu sun yi kuka. Haka Faraha suka kusa isa Kano kuka take yi, akan abin da a wajensu ba za ta koma Abuja ba. Sai da bacci ya sure ta sannan ta yi shiru. Taran safiya a gidan Yaya Hamida ta yi musu, suka karya sannan suka shiga daki. Bilki ta sanar mata batun aurenta da Yaya Asad. Take Hamida ta fara kuka tana faɗin, "Tabbas na huce da ke. Na ji wa'azi akan illar gaba, musamman a ce jini guda ke yin ta. Amma ki sani sai da kwakwaran dalili za ki ga kafata a gidanki. Me za ki da wannan mugun mara mutunci? Dattijo da shi zai dage sai ya aure ki? Allah ne ya rufa miki asiri bai lalata ki tun kina yarinya ba. Masu tsakin nan fa kaɗan ne na kirki, amma womanizers ne na ƙarshe. Ai ni tunda bai zo ta aziyar uwanmu ba, sannan ya ɗaure wa ‘yar iska Abidan nan gindi akan Yaya Suleiman, wallahi azim ba ni ba shi. Don haka soyayyar da zan nuna wa ‘ya'yanki sai dai na nuna su Amra da Faraha. Amma na saka da ranka da han, hakan ma saboda ta jininki suka fito." Hawaye a fuskar Bilki ta ce, "Ni ma ba son sa nake yi ba, yayi Faruk ne ya matsa mu. Amma ko baba ma ci masa ne ba na son sa." Ya Hamida ta ce, "Ni dai tunda kun shirya ke da su, ba zan ce komai ba. Amma ki sani wallahi mu ba ruwanmu da su, musamman ma Asad, mugun mutum mai baƙar fuska da zuciya." Kan dole suka goge idan suka yi hira. Sannan aka yanka kek ɗin ɗiyar Hamida ta biyu, wanda ranar take yin birthday. Da sai yamma za a yanka, amma saboda a yi hotuna da su Bilki da Farha, aka yanka a lokacin. Duk da Bilki harkar snacks ta ƙware, sai da ta tambayi wacce ta yi kek ɗin tare da samosa da spring rolls saboda daɗin su. Sannan da aka faɗa mata farashin, sai da ta jinjina tare da karɓar lambar. Dan ta haɗa ta da ƙawayenta na Kano da suke ta faɗin har yanzu ba su samu wacce ta iya snacks irin ta ba. Sai ya zara sannan suka kama hanya Abuja bayan ya faru ya azazzale su. Shi ya faru har yanzu ba wanda yake fushi da shi, tunda dama tun fil azal na kowa ne. Sai dare sosai suka isa gida. Kushen yayi Hamida akan Asad ya sake tsananta kinsa a zuciyarta, sai dai ba za ta iya cewa ta fasa ba, tunda ta ce ta amince. Amma gaba ɗaya abin ya sake fita a ranta. A daren ya kira ta ya fi so biyar, bata ɗaga ba, ya damu ƙwarai. Haka da safe, yayin da ita kuma zuciyarta ce ke ta yi mata rawa, tare da wasu wasan ta zazzage shi kawai ta yadda zai haƙura da kansa. Amma ko kusa ba za ta iya yin hakan ba, tunda ta samu tarbiyyar girmama babba tun daga tushe. Washe gari ƙarfe 11 safiya a gida ta yi masa, sanye yake cikin tsadaddan farin yadin Filtex. Ya shiga falon ciki ya gaisa da iyayensa. Suka ɗan taɓa hira akan tafiyarsa Legas. Bai wani jima bai fito ya dawo falon farko ya zauna, daidai lokacin Amal da Nur tare da Farha suka fito suka nufe shi suna yi masa oyoyo. Ya ɗan biye musu ya ba su alawoyi da kokis. Kowa lidarsa daban. Nur ta ce, "Daddy, yaushe za ka ɗauke mu mu koma gidanmu?" Ya ja ta jikinsa ya ce, Ki yi haƙuri. Ba na ce miki yanzu mama ita ce mummun ku ba? Ta ɗaga kai. Good. Idan muka tafiya muka dawo, za mu zo ni da ita mu ɗauke ku har da Farha mu koma gidanmu gaba ɗaya. Amal da tafi wayo ta ce, "Shikenan sun zama 'yan gidanmu?" Ya ce, "Haka nake nufi, mai Amal." To amma Daddy, Ami da Junior fa? Ya ce, "Su a nan za su zauna kafin daddyn su ya dawo ya ɗauke su suma." Murna ta kama Farha, jin za su koma tsalelin gidan Snur ya zama nasu. Ya ce, "To ku je ku shirya, yanzu lesson teacher ɗinku zai zo. Ku faɗa mama ta zo ta karɓi sweet ɗinta tunda Amina hospital." Suka tafi da sauri don faɗa wa Bilki saƙonsa da kuma ɗauko jakunkunan karatunsu. Ya jima a zaune yana dakonta, amma bai ƙosa ba, musamman da yake ta amsa waya daban-daban. Can ya ji fitowar yaran suka wuce shi suna faɗin bai da dan suna ganin kafin su kammala ya tafi. Sun jima da fita kafin ya jiyo takunta haɗi da ƙamshin turarenta. Cikin nutsuwa ta zauna a kujerar da take fuskantar wacce yake zaune. Kanta na ƙasa da ce, "Ina yini?" Ya amsa da faɗin, "Lafiya, but not fine." Ki rikita min tunani na, mai gado. Mene miki? Me ya faru kika daina ɗaukar wayata? Sannan kuma ya zo bakin ki sai ke faɗa min kai tsaye. What's going on? Ya tambaya a ruɗe. Kanta na ƙasa bata yi magana ba. Ya zuba mata ido, ya ga gaba ɗaya ta yi wani iri, babu kuzari a tare da ita. Ya tabbata zuwan ta Katsina na kan gaba wajen sauyawarta. Ya tausasa harshe ya ce, "Mai gado." Bata motsa ba bare ta amsa. Ya numfasa ya ce, "Ya su Faru Junior?" Murya ba a mota ce, "Suna lafiya, alhamdulillah." Ya gyara zama ya ce, "Ki bani lambar babansu na roƙe shi, ya bani su na sanya su makaranta a nan." Ta ɗago a hanzarci don magana ta zo mata a bazata. Har cikin zuciyarta kuma ta ji daɗin hakan. A sanye ta ce, "Na gode sosai, amma babansa ba zai ba da su ba, suna karatun ma a can." Ya ɗan jinjina ganin yadda ta fara warewa, ya ce, "To ku da zarar sun kammala sakandare dole sai ya ba da su. Don su shiga manyan jami'o'i. Babbar ta kusa kammalawa ne?" A'a, da sauran, yanzu ma ta shiga aji 5 SS2. To ai kamar yanzu ne. Faruk so nake ɓangaren likitanci. Ai yana da ƙoƙari ko? Ta murmusa tare da faɗin, "Wannan yayin nawa ai sai a hankali. Ban san zuwa gaba ba. Amra ce hazaga irin Abida." Ya maza ya ce, "Masha Allah. Da ikon Allah ko za ta yi karatu a ɗaya daga cikin best universities da ake ji da su a duniya." Da walwala a fuskarta ta ce, "Allah ya yi da nufi." Haka ya dinga yi mata hirar yaranta. Nan da nan ta warware suka hira irin wacce ba su taɓa yi ba. Ganin ya shawo kanta ta ware, ya sanya yi mata sallama ya tafi. Bai yi mata magana soyayya ko aure ba. Sai da daddare suna waya ta ce, "Baban Bilkisu, ko za a bari auren nan sai ka dawo daga tafiyar da za ka yi, don gaskiya ni ba na son tafiyar." Zulumi ya yi wa zuciyarsa ƙawanya, ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Ai ba daɗewa za mu yi ba." Ta yi shiru tabbacin ba ta yadda ba. Ya ce, "Za a ɗaura auren Juma'a mai zuwa, ba za a sauya ba. Zan nemi wajen aiki su tura wani zuwa kwas ɗin. Gwara na rasa ƙarin girman da na rasa ki mai gari." Murya makoshinta ta ce, "Ni gaskiya ka tafi, idan ka dawo a ɗaura. Tsakanina da Allah jibi ya yi min kusa da yawa." Ina kwance ya zabura ya zauna a tsakiyar gada, a kiɗime ce, "Saboda me, mai gado? Me ya faru? Me ya canja miki shawara haka? Dan Allah kada ki zama mai yin magana biyu. Allah ne shi da yadda nake son ki, nake tsananin son na aure ki. Ba ki jin tausayin zama na haka, mai gado? Faɗa min, mene miki da ya sanya kika sake shawara?" Yi mata tambaya cikin rarrashi da kwantar da harshe. Ya ba ta tausayi ainin, amma duk da haka ta ce, "Gaskiya baban Bilkisu ba ka son ‘yan uwana. Duk cikinmu da ni kawai kake yin mu'amala. Mun sake gane hakan ne da mami ta rasu baka zo ka mana ta'aziyya ba, sai ta waya. Wayan ma a layin baba ka kira aka haɗa ka da mu. Idan ma baka ƙasar da gaske, me hana da ka dawo baka zo mana ba? Sannan kuma a matsayinka na babba, baka tsawatar wa Abida ta koma ɗakinta ta zauna da mijinta lafiya ba. Tunda bai yi mata komai ba. Sai ka zuba mata ido saboda kawai baka son yayi Suleiman." Yi shiru ya kasa ce mata komai, amma gaba ɗaya kansa ya kulle. Ya nisa ya kasa furta kalma ko guda ɗaya. Dan ya tabbatar zuwan ta Kano Hamida da sauran suka soki lamarin aurensu, tare da gabatar mata da hujjar da ita a da bata gano su ba. Ya yi imanin kitsa mata waɗannan kalaman aka yi. Dan da ta kullace shi ba za ta masa ta'aziyar Rukayya ba. Tunda ka ƴaƴan babu ƙarami, ita kaɗai ce ta zo masa ta'aziyar, ko an sayi waya ya masa. Duk da shi suna ɗan gaisawa jifa-jifa. Murya ba amo ya ce, "Wallahi billahi mai gado bana ƙasan nan mami ta rasu. Sai da aka yi watanni 2 da rasuwa kafin na dawo. Ba wai dan ina jin haushinta ko dan ina fushi da ku ba ne. Dan Allah ki yadda da ni. Batun Abida kuma kowa da nasa kasan na laifi. Da mu da ita da shi Suleiman ɗin da ya gudu. Shi ma da a ce babu ƙarami na da rai, bai sai yau babu babba fushi irin haka ba. Ni yanzu ba tone tone za mu yi ba. Don ku Abidan da kuke gani mun zuba mata ido, ai cikin nadama take mai tsananin gaske.
Kada mu saka matsalolin gidanmu akan lamarin mu, Bilkisu, please. So nake al'amarin mu yi tasirin da zai zama tsanin sulhu da afuwa a tsakaninmu. Yanzu ba ki tunanin irin murna da farin cikin da babu babba yake ciki a kanmu? Kin ce masa kin amince, sai kuma ki dawo ki ce kin fasa? Yayin ki Faruk yana tarwar jiki da farin cikin kin yadda ya isa da ke, sai kuma ki watsa masa ƙasa idan ki kunya tashi? Ki yi haƙuri, insha Allah sai na zame miki alheri. Sai gidanmu ya dawo tamkar yadda muka taso muka ga iyayenmu sun kafa shi. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai kin bani haɗin kai. Kin yi haƙuri, kin jure duk wata gutsar tsoma. Sannan duk inda Suleiman yake, da ikon Allah zai dawo cikin mai rayu da mu. Zan yi ƙoƙari na ya dawo gida, don kuwa tabbas ban ji a jikina ya rasu ba. Jikinta yi sanyi ainin, ta rasa yadda za ta yi, akan dole ta ce to. Ya dinga yi mata godiya har ta wani iri. Dan sai ba ta tausayi yadda ya kwantar mata da kai tamkar ba babban ɗan sanda ba. Ganin ya shawo kanta ya sanya ya ce, "Bari na bari ki bacci mai gadona. Za mu yi magana da asuba insha Allah. Stay blessed and I love you, dear." Da haka ya katse wayar ba tare da ya jira amsawar ta ba. Sai da ya matuƙar tura saƙo mai nauyi a zuciyarta. Kalaman nasa sun saka ta cikin nishaɗi da nutsuwa, haƙura ta karɓe shi a matsayin mijinta. Ta yi shiru tana tunanin yadda za ta kasance a matsayin matarsa, yayin da shi kuma ya kasa kwanciya. Tabbas da aiki a gabansa, tunda a bayyane ƙarar iyalin Baba Ƙarami suke gaba da shi, sannan dukkan fushinsa a kansa suka ɗora. Zai yi komai don ya auri Bilkisu. Don haka ne kaɗai hanyar da zai daidaita shi da su 100%. Don idan tana hannunsa, dole su yi mu'amala da gidansa. Saɓanin idan wata ce, ko da sun shirya ba lallai su zo gidansa ba, sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Da kyar bacci ya sure shi, da asuba yana idan da sallah ya kira ta, ya dinga tarairayar ta da rarrashi da maganganu masu nauyi kafin ya ƙyale ta, bayan ya tabbatar jikinta ya tsumu da manyan kalamansa. A daren ranar Baba ya sake zama da Asad tare da Faruku. Ya kaura da murya ya ce, "Na yi magana da Bilkisu, ta kuma bani tabbacin ta amince da batun aurenku. Amma ka saurare ni da kyau, duk cikin ku kai ne babba. Ba sai na maimaita abin da ya faru na rikicin da ya gitta a tsakaninmu ba. Na yi farin ciki da Ubangiji ya kulla wannan alheri a tsakaninku. Don kuwa a duniya ba abin da yake saurin yafi gaba irin auratayya. Yana daga cikin dalilin da Annabin Rahama ya auri mata daban-daban daga ƙabilu mabambanta. Duk kuma ƙabilar da ya auri 'yarsu, gabar da suke da musulunci tana zagonyewa. Don haka ka yi iya ƙoƙarin ka daidaita zumuncin ku da ya rauni da 'yan uwan Bilki. Ka buɗe musu ƙofar da za su zo gidanka su sake. Haka nan ka yi iya ƙoƙarin ka wajen ganin kun sake haɗewa kuna zumunci, ko da ba na raye. Sannan ka ci gaba da bincike akan Suleiman. Kana ganin da yadda Abida take zaune, ba ta ƙauna a yi mata magana ko za ta yi gaiba. A haka ta kwashe shekaru kusan 4 babu shi, babu alamarsa. Ga 'ya'yansa nan ba su san shi ba. Baba ya shiru a dalilin kuka na neman kuɓuce masa. Sai da Asadi dinga ba shi haƙuri sannan ya ɗan nutsu. Ya numfasa ya ce, "Bilkisu ta ce na sanar maka da ɗiyarta ɗaya za ta zo gidanka da kuma Alti." Mamaki ya kama shi, marmasa ya ce, "Baba, ka faɗa mata idan waɗancan na Katsina ma babansu zai bani, to ta zo min da su, zan riƙe su gaba ɗaya." Daɗi ya kama baban, ya dinga masa fararen addu'o'i tare da nasar da shi Bilki yarinya ce a kansa, don haka ya haƙuri mai yawa a sha'aninta. Ya rufe maganarsa da cewa, "Tunda ba zaura ce, ka tambaye ta sadakin da zaka bata, sai ka kawo. Sannan ka nemi wanda zai karɓa maka auren, don ko ni ne waliyin Bilkisu mutuƙar ina doron ƙasa." "Baba, ni ga babana nan Faruku, sai kawai ya karɓa min auren." Ya faɗa yana kallon shi, gaba ɗaya suka fashe da dariya. Har da Mumi da ta shigo falon yanzu. Baba ya ce, "Shikenan Faruku, sai ka karɓa masa auren, ya zama ɗanka. Tunda Bilki ta nuna kai ne ubanta." Suka sake saka dariya mai bayyana suna cikin farin ciki. Abida da ta dawo ta ji labarin abin da ya wakana. Ta dinga dariya tana tsokanar ya Faruku da baban ya Asad, shi kuma ya ce duk ya ɗau girma. Baba bai saka ɗaurin aure sati ɗaya ranar Juma'a in an sako daga masallacin Juma'a. Tunda Abida ta ga biki ya zo ga babu lokaci. Haka ta siyo Bilki package ɗin bridal daga Bojuwa House Kano. Sanyi Flosha ta sha babu gaddama, daman ta san tasirinsa da ingancinsa. Sauran kayan ƙarin ni'ima ne take musu yawon ki. Amma dai Abida ta tasa ta a gaba ta cinye cicibin garari na matan da suka haihu ko suka taɓa yin aure. Sauran kayan kuma ta adana mata, ta ce ta san da kanta za ta buƙace su. 08032773332 ga masu son sanyi Flosha da dukkan kayan gyara masu kyau da tsafta. Faruk ya samu Bilki a gida da yamma bayan ta dawo daga aiki, ya dinga yi mata godiyar karrama shi da ta yi, tare da yi mata alƙawarin yana tare da ita a cikin kowane bigire na rayuwa. Sannan duk matsalar da za ta taso wacce ba a fata, to shi za ta tuntuɓa kai tsaye. Idan ta cike da ƙwalla ta ce, "To," a taƙaice. Jikinsa ya yi sanyi domin gaba ɗaya ya fahimci sadaukarwa ta yi akan batun Oga Asad.
Amma ba soyayya ba. Ya ce, ni zan biya masa sadaki sarauniyar Shaiba. Nawa zan baki? Baba ya ce sai an tambaye ki. Kanta na ƙasa ta ce, tunda daga aljihunka kuɗin zai fito, ka ba da 500,000. Ya gaje da yadda dariya ya ce, to da ba ni zan biya masa ba fa Bilki? Ya tambaya cikin mamakin yadda ta matse akan 5,000 zai bata. Ta ce, da shi ne miliyan zai bayar, tunda an ce ba kyau tsananta sadaki. Ya kwashe da dariya sosai, yana ganin shegantakar da kullum sake bayyana take. Katsina. Daren Alhamis Sale yana zaune a falon ƙasa yana kallon labaran ƙasa. Kusan ya ga ana sanarwar ɗaurin auren da ya matuƙar dukan ƙahon zuciyarsa. Ya zabura ya miƙe tare da ƙara volume don ya tabbatar da abin da yake ji da gani. Tiriyan tiriyan ko aka sake sanarwa a madadin rundunar 'yan sanda ta birnin tarayyar ƙasarmu. Tana sanar da dukkan al'umma tare da goron gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren kwamishina Asadu Musa Funtuwa da amaryarsa Bilkisu Isa Funtuwa. Didi nan ya kashe talabijin ɗin gaba ɗaya tare da fara safa da Marwa a cikin rashin sukunin zuciya. Dama da gaskiya yaran nan suke yi da suka faɗa masa mamansa za ta yi aure? Wani irin tashin hankali ya rufan masa mai tsananin gaske. Ya dinga tuhumar kansa, me yasa ya sake ta alhalin ya san Asad na san ta tun fil azal? Me yasa ya bashi damar da zai auren masa matarsa wa ƴaƴansa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake furzanwa da ƙarfin gaske, wanda ya ja hankalin Hauwa da take samanta, wanda ita ma ta ga sanarwar tunda ya koya mata kallon labaran ƙasa. Amma Amara da Faruk tuni suka yi bacci, don haka ba su ji hirjinsa ba. Gulma da son ganin halin da yake ciki ya sanya Hauwa gangarowa a sukwane. Sai dai ne da ta gan shi yana ta sa'ayi tare da surutai, ya yi matuƙar sanyaya mata jiki. Don kuwa murarin tashin hankalin da yake zuciyarsa ne ya bayyana masa a gangan jikinsa. A sanye ta ce, Baban Amra, ni suka zauna mana, kada ka faɗi ka haɗu da hawan jini ba. A matuƙar gigice ce, idan har irin wannan suyar mata suke ji idan mijinsu zai ƙara aure, to la shakka sun cancanci a yi haƙuri da su, a kuma rarrashi su iyakacin rarrashi. Hauwa so nake na mutu, ko na huta da azabar ciwon da ƙirji yake min. Da a ce na san haka bili na ta dinga jira daɗin auren ki da ni a zuciyarta, da ban auro ki ba, bare ki zama sanadin rabuwata da masoyiyata ta gaskiya. A zafafa Hauwa ta ce, halari bayan kishi da yake galgala ka kanka ne ya taɓu. Menene nawa a cikin rabuwar ku? Wuƙa na saka maka ko bindiga akan sai ka sake ta. Cikin buta hayyace ce, auren ki ne dai sila. Kullum zuciyarta na zafi da tururi amma ban kula ba, ban rarrashe ta ba. Sai ma danne mata haƙinta tare da fifita ki akan ta da 'ya'yanta. Gashi na rabu da lu'ulu'u na kama azurfa. Bakin ciki mai tsananin gaske ya shaƙi Hauwa da muryar kuka ta ce, ni ka misalta da azurfa ka kwatanta wacce take shirin zama matar gabjejin jarumin ɗan sanda irin Asad Funtuwa da lu'ulu'u. Ta nisa ta haɗe kukan ta ce, ina tabbatar maka sai an tabilki ta ga bambancin ka da sabon angon tafiye da bambancin da ka gani a tsakanina da ita. Don ko shi ba zai yi mata butulci ya yaudari budurwa da dukiyar da take mallakin ta ce ba, domin ko shi gabjejin attajiri ne, ba da kuɗin mace yake tutiya ba. Bakin ciki kan bakin ciki ne dinga kwamushe shi, ga wani irin azababben ciwon da yake barazanar fasa masa kirjinsa, yi masa ƙawanya. Take jiri ya kwashe shi ya faɗi ya rafu kan kujera, yayin da Hauwa ta ja tsaki mai tsananin gaske ta wuce zuwa samanta, tana faɗin idan aka wayi gari da kai lafiya to tabbas soyayya ka bata cika ba. Dan kuwa kamata yi ka bakunci lahira kafin wani ya fara sukuwa akan matar da kake ikirarin kana santa. A wannan dare Sale ya gane me ake kira da nisan dare, don kuwa ya ga tsayin sa matuƙa gaya. Sannan shine dare mafi tsauri a dukkan rayuwarsa. Wani irin kishin Asad da tsanansa ne suke walagigi da shi. Ya dinga addu'a Allah gajartawa Asad kwana, Bilki ta yi masa ta gaba ta dawo masa shi da 'ya'yansa. Wannan san kan da yawa yake Sahal angon Hauwa. A masallacin Juma'a na ƙasa na birnin tarayyar Najeriya aka sake ɗaura auren Bilkisu a karo na biyu da sadaki mai kololuwar daraja. A lokacin da daga alad ɗin kuɗi mai nauyi a asusunta daga kuma yaya faru, murmushin da babu nishaɗi ya ƙwace mata, domin so ta yi a ce shi ne da kansa ya bata sadakin, ba wannan sa ya biyawo ba. Bata ce komai ba, dan sosai alhini ya kutso mata. Abida ta dinga yi mata ɗan biki ta yi daraja da yawa. Ba wani shirya Bilki take yi ba, Abida ce ta ce sai sun yi walima ta kuma karɓi kuɗaɗe a hannun ango na kwalliya da gyaran jiki masu nauyi. Ango ko bakin shi hakun ne a wajen yin hoto yana ta kama Bilki tana bige masa hannu, amma shi bai damu ba. A ransa yake faɗin an ɗaura da hankali na ya kwanta. An sha walima a gidan zuwa 5 aka kai amarya ƙayataccen gidan Oga Asad. Bayan Baba Babba ya yi mata nasiha, sannan ya tumɓa wa Faruku ita. Ya ce ya kai ta gidan mijinta, tare da faɗin ko na mutu ka tsaya mata Faruku. Abida da Sadiqa da Jamilan Faruku da mata Ansari suka bi su a baya. Ya Hamida dai ta ce za ta zo bayan biki, don ta ja haushi da Bilki ta aure Asad, mutumin da bai zo musu gaisuwan mami ba. Ba su wani jima ba suka tafi bayan Asad ya yi wa Bilki raɗa. Saura ki matse yaya na cinya. Bilki ta ture ta tare da faɗin. Abin da yake ranki kenan ko? Abida ta kyalkyale da dariya tare da faɗin. Ke kika koya min irin wannan zantuka. Don haka gobe da azahar zan zo na ji bayani.
Bilki ta yi mata ƙaramin tsaki tare da faɗin, "Ki zo da sassafe ma Abida." Ta yi dariya ta fice, ta samu sauran a falo suka tafi suka bar amarya ita kaɗai. Tana tunanin yadda za su kwashe da angon nata, da yake tarar jiki, tamkar ya yi shekaru 10 babu mace tare da shi. Ta san yau dai kam ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Rawar ƙafa kawai da yake ya isa ya nuna ya matsu. Kuma da gaske ne, tun magariba ya shigo gidan. Ta ɗauka lamarin sai dare za a fara, amma ina bai jira ba. Magariba kawai ya ja su jami'i ya ciyar da su kaza da madarar da ya shigo da shi. Ita bata wani ci sosai ba, amma duk da haka bai saurara mata ba. Sallar nafila ma sai ta ga gaggauce ya ja suka yi, suna idarwa ya juyo rungume ta gaba ɗaya. Jikinta sai bari yake yi yayin da zuciyarta take bugawa da ƙarfi sosai. Tamkar yau ne karan farko da namiji ya bakunci gangan jikinta. Ya dafa goshinta ya yi addu'a, sannan ya miƙar da ita tsaye yana rungumar ta sosai. Hannayensa na kai komo a bayanta, har zuwa mazaunanta da suke matuƙar tafiya da imaninsa. Inda yake rawar jiki ne ya saka ta sakan masa jiki. Kai, yaya Asad namiji ne. Bata taɓa tunanin za ta iya samun bambanci mai yawa tsakaninsa da Sahal ba, musamman da ta ga ya girma Sahal ɗin sosai. Sai gashi abu buɗe ta fahimci yayi wa Sahal nisan da har abada ba zai kamo shi ba. Gashi ita ma ta sha gyara da sauyoyin asali marasa illa na sarayya halin yau. Ta haɗe tamkar ba ta haihu ba. Nan fa ya susuce ta sambatu, Allah ya sa masu kaɗai ne a gida. Ita ma sai dai ta ƙi faɗa, amma ta samu gamsuwar zuciya da gangar jikin da ta daɗe ba ta samu ba. Bata san ta ba shi goyon baya sosai ba, sai da suka natsa ta fahimci ta saki jiki da yawa, ta dawo tana jin kunya. Shi dai godiya kawai yake mata, domin ta ba shi mamaki sosai yadda ta saka masa jiki yayi abin da yake so. Sai ta ji tausayinsa ganin yadda gaba ɗaya ya ruɗe a kanta. Ƙarfe 8 ɗin dare suka samu nutsuwa, sannan suka yi wanka don sallar isha. Daga haka suka kwanta yana rungume da ita, tamkar za ta gudu ta bar shi. Bakinsa daidai sai tunkunnan ta yi numfasa, murya ba amma ce, "Mai gado, kin san na sha yin mafarkin wannan al'amarin da ke? Daga baya har tsoro lamarin ya dinga bani. Na dage da addu'a akan Allah ya yaye mu, tare da yawaita addu'a tsari daga shedanin aljannu. Dan har na fara tunanin ko wata aljana ce za ta shige ni, take zuwa mun asafaki. Ashe akwai lokacin da Allah zai tabbatar min da faruwarsa a zahiri, bayan na cire rai da samun ki na haƙura gaba ɗaya." Kawai ta ce, don ita gaba ɗaya kunyarsa ce ta takure ta. Ya Asad ɗin nan da take jin tsoronsa kamar me, wai shine suke kwance gado ɗaya, shine suke tarayya. Ikon Allah ya fi ga haka. Ya dinga yi mata hira yana shafa gashin kanta, yayin da ta yi lufa a ƙirjinsa. A cikin zuciyarta irin haka take fatan a ce mijinta na yi mata. Ya sumbaci kunnenta ya ce, "Ayi bacci lafiya mai gadona. Yau Allah ya cika min burina, na mayar da ke mai gadona ta gaske." Ta yi murmushi kaɗan ta ce, "Dama manufar suna a zuciyarka kenan?" Yi murmushi mai sauti tare da cewa, "Har cikin zuciyata." Kawai ta ce, dan abin ya yi mata nauyi. Wajen ƙarfe 1 dare ta je na lalabarta, hakan ya sanya ta farka. Ganewa da taimami zai yi ya sanya ta ce, fitsari za ta yi. Ta shiga bayi ta wanke baki ta dawo. Al'amarin da ya shayar da ita ba mai saurin bayyanawa ba ne. Kawai dai a ranar ta samu nutsuwar da bata san da ita ba. Hatta abubuwan da ya mata bata taɓa tunanin ana yin su ba, don ita bata same su ba. Da asuba ma sai da ya sake komawa bayan ya tambaye ta idan ya sake babu takura. Ta fahimci ya yi haƙuri tsawon lokaci, bai jefa kansa tsalle-tsallen mazan yau ba, shi ya saka bata yi masa gaddama ba. Ta ba shi haɗin kai suka biya wa kansu buƙata, kuma dukansu suka samu gamsuwa. Wani irin amarci suke ɓarjewa babu ƙaƙƙautawa. Don alamu tafiyarsu ta zo ɗaya, don duk yadda take faɗin ba ta son sa, to ba ta yi masa ƙwangen kanta ba, kuma tana matuƙar enjoying al'amarin. A kwana na uku Abida ta zo gidan, mai gidan na nan, tunda baya fita ko ina, yana hutun angwanci. Ita ma hutun take yi, ba za ta koma aiki ba sai sun dawo daga tafiya. A lokacin da za ta fita zuwa wajen Abida, tana dab da buɗe ƙofar. Ya isa ya rungume ta tsam, yana shinshina gashinta da ya sha gyara. Ƙamshinta yake shaƙa yayin da ta yi lamu a jikinsa. A duk sanda ya rungume ta gaba ɗaya gangan jikinta take karɓar sa. Haka nan hakan yatsun ƙafarta take jin shauƙi na binta. A kunnen ta yi mata magana a hankali. "Kin san dai Automomi yarinya ce mai gigiwa da san jin abin da bai shafe ta ba. Kada ki sake ki hira ta da ita, ba na son raini." Ta kalle shi ta gefen ido a hankali ita ma ta ce, "Tunda kake tuɓewa a gabana sannan kake yi min abin da ban yi zaton sa ba. Ai ka aje batun wani girma a gefe kawai." Ya ci zan mata kunne, ta shige jikinsa tana zillan ya sakar mata kunnenta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.